'Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata muna nan cikin kissan Annabi Musa da Annabi Khidir alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya nemi ganin Annabi Khidir kuma ya gana da shi, kuma Annabi Khidir ya ba shi dama su yi tafiya tare. Amma Annabi Khidir ya yi wasu abubuwa guda biyu wanda sun dami Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya yi inkari. To amma Annabi Musa alaihi salam ya faɗi cewa ya ba da uzuri na ƙarshe. Daga wannan in ya sake yin wani abu kada a saurare shi. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ƙaddara suka tafi wani gari, wanda wannan gari sun nemi mutanen gari su sauke su a matsayin baƙi. To amma mutanen garin suka ce ba zai yiwu ba. An ce wani gari ne ƙarami daga cikin garurrukan da suke kudancin Saina, wanda ake kiranta wato ake kiran abin nan aka santa da yawan rowa, wato mutanen garin sun shahara da rowa. Saboda haka suka gwada cewa su ba za su sauke su ba don ba za su iya ba su abinci ba. To suna tafiya sai Annabi Khidir ya ga wani garu, wani gini, wani kago yana so ya faɗi. Sai ya tashi ya je tare shi, ya miƙe shi, ya gyara shi, ya tsai da shi. To wannan Annabi Musa sai ya ga cewa me yasa za a yi haka? Ya za a yi mutane da mun nemi su ba mu tallafi sun ƙi, su sauke mu sun ƙi, kuma mu ga wani abin su da ya lalace mu ce za mu zo mu kawo musu ɗauki, wannan ba daidai ba. Sai ya gwada masa cewa to ya kamata a gaskiya tunda muna jin yunwa kuma ba a ba mu kuɗi ba, to gaskiya su biya mu wannan aikin da muka yi. To sai Annabi Khidir ya ce masa, kai fa ka faɗa cewa ba za ka sake yi mun itiradi cikin abubuwan da nake yi ba. To in ko haka ne, to lallai yau ne ranar rabuwanmu da kai. Tun da dama kai ka sanya sharaɗi na ƙarshe da kanka cewa in ka sake to duk matakin da na ɗauka shi kenan. To ni kuma na yarda wannan matakin shine mu rabu da kai. Amma ba za mu rabu ba, wayannan abubuwa guda uku duka sai na ma bayani menene dalilin da ya sa na aikata su. To Annabi Musa alaihi salam lallai ya ga cewa akwai muhimmanci ya san dalilin da ya sa wannan malami ya aikata waɗannan abubuwa guda uku waɗanda dukkansu baƙi ne a wurinsa. Sai ya fara masa da cewa, kaga jirgin ruwa da muka shiga asalinta na talakawa ne, suna kai kawo ne a kan ruwan nan domin samun ɗan abin mata'i da za su ci da kansu da iyalansu. To kuma Ubangiji ya sanar da ni akwai wani azzalumin sarki a kan hanya, ya sa ana duba dukkan jirage da suke kai kawo, duk wadda aka same ta tana da kyau, to abin da yakan yi umarni shine a karɓe, a ƙwace wannan jirgi. To kawai sai na ga cewa ya kamata in ɓata jirgin nan, in huda ta, in ɗan lalata wani ɓangare, saboda idan na yi haka abin da zai faru in sarkin ya je ya gani ba zai buƙata ba, domin dama jirgin ma yana da matsala. Saboda haka sai ya sa na huda wannan jirgi domin kada a ƙwace musu jirgi, don shine iya abin da suka dogara a kansu suke gudanar da al'amuransu. To kaji wannan shine dalilin da ya sa na huda wannan jirgi, wadda kuma wannan ya gamsar da Annabi Musa alaihi salam cewa lallai abin da Annabi Khidir ya yi taimako ne. Sai ya tafi zuwa ga bashi amsa akan abin da ya faru wato na gaba. Ya ce da shi, sai shi kuma yaro da ka ga cewa na zo na gan shi cikin 'yan uwansa yara, na ɗaga shi na buga shi da ƙasa, wanda hakan ya yi sanadiyar rayuwar wannan yaro. Ya ce to wannan yaro iyayensa Mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne, amma wannan yaro saboda son da suke masa, saboda ƙaunansa da suke yi, zai tashi a bisa sanin Allah, ba zai bi dokokin Allah ba, kuma zai rinjayi waɗannan iyaye in aka bar shi da su, su ma su je su shiga halakan da zai shiga. To sai na ga cewa gwamma a raba shi da su tun yanzu, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya canja musu shi wannan yaron da wani yaro wanda zai zama mafi alheri gare su, kuma wanda zai fi tausaya musu sama da shi wannan yaro. Saboda haka ya sa na raba shi da su, kar ma su je su samu shiga wannan yanayi. Yace sai abu na uku shine wannan ainihin wato gini da ka gani, na je na tsare shi kar ya faɗi. Shi wannan gini da ka gani na waɗansu yara ne waɗanda suke marayu a cikin gari. Ƙarƙashin ginin mahaifinsu ya ajiye musu dukiyarsu a ƙarƙashi, kuma babansu mutumin kirki ne. Ya yi musu wannan ajiyan ne yana fatan idan sun tashi sun girma sai a fitar musu da wannan dukiya nasu domin su gudanar da rayuwarsu ƙarƙashin haka. Kuma wannan duka rahama ne daga wajen Ubangijinka. Idan na bari ginin nan ya faɗi, wannan dukiya zai bayyana a fili, kowa zai gani, kuma mutane za su yi warwaso na abin da yake ƙarƙashi. Ya ce to wannan shine fassaran abin da ainihin wato wannan ayyuka da na aikata ya ƙunsa. Annabi Musa alaihi salam ya gamsu cewa ko shakka babu abubuwan da Annabi Khidir ya yi babu wani damuwa a kayansu, kuma lallai Allah ya sanar da Annabi Khidir abin da Annabi Musa bai sani ba. Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu Musa, rahimallahu Musa, ko rahmatullahi alaina wa ala Musa. Ya ce rahama Allah ya sauka a kanmu da Annabi Musa. Lau sabara laqassa Allahu alaina min khabari. Da a ce ya yi haƙuri, da Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa ba mu labarurruka. To amma sai ya ce in sa'altuka an shay'in ba'adaha fala tusahibni kad balagta min ladunni uzra. In na sake tambayanka to kar ka tafi da ni, domin duk uzurin da zaka bani ka bani. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara Annabi Musa alaihi salam ya tafi da Annabi Khidir, kuma ya ƙaru da waɗansu abubuwa na ilmomi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara Annabi Musa da ya ƙaru da shi. To ko shakka babu, a cikin ƙissan Annabi Musa da Annabi Khidir akwai darussa masu yawa. Mafi girma daga ciki shine mayar da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah. Dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka na falala, to ka riƙa jingina shi zuwa ga Allah kai tsaye. Ka riƙa jingina shi zuwa ga Allah kai tsaye. Duk wani abin da zai biyo bayan jinginawa wa Allah da za ka ambata, to ya zama daga bayan ka jingina wa Allah. Ka ce zalika min fadlillahi alaina wa alan nas. Wannan na daga falalan da Allah ya yi mana. Wannan shine gyara da Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salam. Sannan na daga cikin darasi mafi girma ka gane cewa wa fawqa kullu zi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi to sai an samu wani kuma yana sama da shi, wanda daga ƙarshe ilimi zai ƙare a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ka yi tutiya da abin da Allah ya baka na ilimi. Wannan kyauta ne cikin kyaututtukan Allah, kuma abin da Allah ya sanar da kai bai wuce kaman wato a soka allura a cikin ruwa a zare ba daga cikin ilimin Allah. To saboda haka lallai ne kowanne daga cikinmu ya sani cewa da dukiya Da matsayi da ilimi, duk waɗannan suna daga cikin falala na Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya baka, to kai itirafi a bakinka, ka gode mishi a kai, ka ji a zuciyarka Allah ya maka baiwa, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ka a cikin bayinsa. To babu abin da ya rage maka sai godiya, sai aiki da gabanka da wannan abin da Allah ya baka domin ka samu tsira a ranar gobe kiyama. Ana gwada mini lokaci yayi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abin da muka yi shi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.